Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda take ta sa waranta, amma bata faɗa masa ba. Ta bari ne sai da safe tun da yanzu dare ya yi, gudun kar shi ma damuwar ta yi masa yawa. Washe gari bayan ta gama da komai ta fito don zuwa ɓangaren abban nata don su gaisa. Nan take ta iske shi har ya kusa kammala karyawan safe. Ta sallama ta samu guri ta zauna bayan sun amsa mata dukkaninsu su biyun, sannan ta gaida su. Mama ta amsa cikin rashin kulawa. Abba ne ma ya amsa cikin sakin fuska haɗe da 'yar tsokanarta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya ce zo ki ɗauki ragowar kalacen nawa ki ƙarisa, dama na rage miki nake tun ɗazun na zuba idanuwa baki shigo ba. Ta ce Abba, ba na jin yunwa yanzu, sai an jima zance. Mama ta wurgo mata harara ta ce me kika ci har da kika ƙoshi? Abin da jiya ma haka ki kwana baki ci abinci ba har dare. Ai na sha ruwan shayi kafin na kwanta. Ta ɗauki kunun gyaɗa ta kurɓa tana cewa ai cikinki ne tunda ke ai ba yarinyar goye ba ce. Abba cewa ya yi to me ya zafi haka tunda ta ce ba ta jin yunwa ba sai ki ƙyale ta ba, idan ta ji tana buƙata ai da kanta za ta nema. Take Nafisa ta ji hirar ta gundure ta domin ita ba haka ta so ta ji ba. Babu shiri ta miƙe za ta fita. Abba ya dakatar da ita yana cewa ina za ki je, dawo ki zauna. Bata Musa masa ba, ta dawo ta zauna kusa da shi, idanuwanta a ƙasa kamar marar gaskiya. Abba ya kirayi sunanta ta amsa a natse, sannan ya ce mata na ji komai daga bakin mamanku tun jiya da na dawo da daddare, da na yi tunanin kiranki tun a daren mu yi magana, sai dai na bari gari ya waye sai in tuntuɓe ki. Abin da nake so da ke yanzu ki kwantar da hankalinki, ni a gurina wannan ba wani abu ba ne da zai zo ya tayar miki da hankali ki zauna kina ta kuka har kanki ya zo yana maki ciwo ba gaira babu dalili. Don haka ki saki ranki a warware komai cikin sauƙi. Kin ji Nafisa na? Murmushi ta yi na jin daɗi wanda har sai da wushiryarta ta bayyana, ta ce masa yauwa Abba, ni dama na san kai kaɗai ne za ka iya kawo min farin ciki a rayuwata. Allah ya bar min kai Abba na, abin alfahari na. Ni kuma Allah ya kashe ni kenan ko? Mama ta faɗa cikin gatse. Da sauri Nafisa ta fito da manyan idanuwanta waje haɗe da buɗe baki tana cewa haba mama, wace ni da faɗar haka bayan ke ce bangon rayuwata. To ki yi haƙuri, Allah ya bar min ke mama da Abba har tsawon rayuwata. Domin ku ne jigon rayuwata, da ba ku da ban san rayuwata yadda za ta yi ba. Lokaci ɗaya gaba ɗayansu wata irin munguwar faɗuwar gaba ta zo musu, cikin hanzari suka kalli junansu. Abba ya ce mata, me kike nufi da wannan maganar? Da ba mu yaya za ki yi? Abba, ni nufi na da ban rayu da ku ba, da ban san wanda zai rinƙa bani farin ciki ba. Ko da yake ko ba ku akwai yaya Jabir da Uncle Bature, kai har da ma ya. Ta kasa ƙarisawa don wani abu da ta ji ya tsirgawa zuciyarta. Abba, ku huɗun nan a rayuwata kun ishe ni komai. Sau da yawa, Abba, ina tsayawa in yi mamakin irin ƙaunar da kuke yi min. Ko don ni kaɗai ce ɗiya mace da kuka haifa? Ku dinga taya ni da addu'a Allah ya sa ni ma na yi muku biyayya. Nafisa, kada ki damu. Mama ta ce, to ke a ganinki cikin mu huɗun nan da kika lissafa, waye ya fi sanki? Ho ho, Hajiya Kaltum, ba dai kishi kike yi ba, ke dai ba kya son zaman lafiya. Idan dai Nafisa ta danganta wani lamarinta da ni, na fuskanci da ni dai ake kishi ba da kowa ba, domin na riga na harbo jirginki. Dariya Nafisa ta tana cewa, mama ke da Abba kun fi kowa sona, kuma ni kaina na rasa gane waye fi sona a cikin ku. Mama ta harare ta cikin sigar wasa ta ce, ba wani nan, na gane manufarki. Cikin nishaɗi ta silale ta bar su suna ta musanyar yawo. Dama sun saba haka ya junansu.
muddin hakan ta kasance. Haka kawai ta ji damuwar da ke ranta ta soma nemansa tana rasawa. Take ta soma jin 'ya'yan hanjinta sun fara yamutsawa din yunwar jiya da ta soma taso mata. Wato ita yunwa sai kana cikin jin daɗi take kama ka. Babu shiri ta nufi cikin kicin. Sai misalin ƙarfe 12 na rana sannan ta tuna da wayarta, da sauri ta miƙe ta nufi inda take. Tunanin ta yi jifa da shi tun jiya da ɗan rainin hankalin na ya kira ta, yadda ta faɗa kenan a cikin ranta. Da sauri ta lalubi wayar don tuno da irin hujjan da za ta kare kanta idan yaya Jabir ya kira ta, domin ta sani sarai zai nemi wayarta kuma ta san yawan ƙorafin da za ta fuskanta a gurin shi. Nan ta kunna wayar, saƙonni suka dinga shigo mata har guda huɗu, sai da suka gama shigowa sannan ta soma duba na farko, na Mus'ab ne. Tsaki ta daka, ko dubawa ma bata yi, ta goge shi a wurin. Sai na biyu na yayi Jabir ne, ga abin da yake cewa: "Sarauniyar rawar kai, me ya samu wayar taki ne? Ina ta neman ki sai na ji ta a kashe. Kar da ki ce mun babu caji, idan kin kunna to ki kira ni. Lallai rawar kai manya, dan baka san halin da nake ciki ba ne ka taya ni damuwa." Can sai ta duba ɗayan ta ga daga uncle ɗinta ne, wato Uncle Bature, ga abin da yake cewa shi ma: "My princess, me ya samu wayarki ne? Tun jiya nake ta ƙoƙarin samun ki sai a ce mun wayan a kashe. Idan kin kunna ki kira ni." Cikon na huɗun ma dai daga Mus'ab ne, har ta yi niyyar gogewa. Sai wata zuciya ta ce mata ba haka ake yi ba, sai ta soma karantawa kamar haka: "Haba ma Angel, wai me yake faruwa ne? Haka tun jiya nake ta kiran ki kina ƙin ɗauka, ƙarshe ma kika kashe wayar taki. Me yasa? Kin san yadda nake jinki kuwa a cikin zuciyata? Ba zan ce wani abun ba sai dai ka yi ka gaji. Idan ta kai ne ma ba zan kunna wayar ba, ɗan rainin wayo kawai." Tana gama karantawa sai wayar ya Jabir ta shigo mata. Take ta ji gabanta ya faɗi domin zillumin abin da za ta ce masa. Har wayar ta kusa katsewa zuwa can ta sauri ta ɗaga cikin rawar murya tana cewa, "Assalamu alaikum." Daga can ya amsa mata da cewa, "Amin wa alaikis salam my lovely sister. Wai me ke faruwa da wayarki ne? Tun jiya nake ta neman ki ina jin ta a kashe har zuwa yau da safen nan ban samu ba, shine na tura miki saƙo dan na san halin rawar kanki. Wataƙila cajin ne ma ya ƙare saboda tsabar gen baki kunna ta ba." Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyanta don a gaskiya bata zaci abin da za ta ji kenan daga ɗanta kifan yayan nata ba. Ko da yake ta fuskanta ya fara rage mata wannan zafin nasa tun bayan shirinsu, sai dai ita har gobe tana ɗan jin tsoronsa, ba ta fiye yin abin da zai jawo ya yi mata faɗa ba. "A'a, ba haka ba ne, kaina ne kawai ke min ciwo tun jiya, shi yasa na kashe wayar da zan kwanta don kar ta katse min bacci na." "Ayya, Allah ya sawaƙe. Ko dan gaba ba kashe wayar zaki dinga yi ba, sai ki dinga sanya ta a silent ne dan idan kin tashi ki ga wanda ya kira ki. Ina fatan dai kin ji sauƙi dan na ji muryanki na rawa, ko baki sha magani ba ne?" "Eh, mama ta bani na sha kuma yanzu ma na ji sauƙi, kuma insha Allahu na daina kashe wayar idan zan yi barci." "Yauwa, da kin kyauta kuwa, dan jiya na ji haushinki sosai, kuma yanzu ma na yi mamaki da ban yi miki faɗa ba, sai nake bin ki cikin ruwan sanyi. Sa'ar ki ɗaya na karɓi uzurinki. Haba ya Jabir, ai na san yanzu ka daina yi mun faɗa da tsawa tunda mun shirya ko? Wa ya faɗa miki mun shirya? Ko yanzu kika ɓata min rai zan yi miki faɗa sosai ma kuwa har da tsawa. Kai idan ta kai ma na doke ki ne sai na doke ki." "Duka fa kace babban yaya. Kina mamaki kin fi ƙarfi na ne?" "A'a, ban ce haka ba." "To saboda haka ki kiyaye idan ba kya son na taɓa lafiyar jikinki." "Zan kiyaye yaya babba," ta faɗa tana dariya. Shi ɗin ma dariyar ya mata zuwa can ya ce, "Ko kin san mutanen nan sun canza min gurin aiki sun maida ni can Abuja? Tun jiya nake so na kira ki ki taya ni jin haushi. Shi ne na ji wayarki a kashe. Ni da nake so na bar aikin ma gaba ɗaya na dawo gida na samu wani, shi ne suka ƙara yin gaba da ni. Haba babban yaya, wannan ai abin farin ciki ne ya same mu ba abin jin haushi ba. Ina ganin ƙoƙarinka ne ya sa suka ga ka dace su tura ka can, ko ya ka gani ne?" Murmushin jin daɗi ya ce mata, "Haka ne, dan akwai wani oganmu ma da ya zo daga can ɗin, yana gani na ya ce na dace da a maida ni can ɗin. Bayan tafiyarsa ne da kwana 2 sai aka turo min da takarda jiya jiyan nan. To ka gani, sai mu ta taya ka da addu'a."
To na gode. Yaya, don Allah kafin mu yi sallama ina son tambayar ka wani abu. Don Allah ka taimake ni ka faɗa min abin da ka sani. Ka san kaf cikin duniyar nan ba ni da wanda ya fi ka. Bayan Abba da Mama, kuma na san ba za ka so gani na cikin damuwa ba. Ke, wai me kike son ki faɗa min ne haka kike ta wani dogon sharhi? Tafi kai tsaye, ba ki tsaya kina wani kwane-kwane ba. Yaya, don Allah me ka sani tsakanin Yaya Mus'ab da Nadiya? Dama wannan ce tambayar da za ki min kenan? Eh, ita ce dama. To ina ganin ba ni ya kamata ki yi wa wannan tambayar ba. Zai fi kyau ki tambayi shi Mus'ab ɗin domin shi ne ya fi cancanta ki faɗa wa ba ni ba. Ko da nake a matsayin yayanki, ba ni ya kamata ki tambaya ba don ni ba sa'an wasan ki ba ne. Sai an jima, ya kashe wayarsa. Cire wayar ta yi daga kunninta ta bi ta da kallo saboda tsabar mamaki. Kai, ko dai Nadiya ƙarya take mata, bai san komai ba, don kawai ta yarda da ita ne ya sa ta danganta shi cikin maganar, ko kuma ita ce ta ganganci da ta masa maganar saurayin nata, don ba kowane yaya ba ne ƙanwarsa za ta dinga maganar saurayinta da shi. To amma ai ita nata saurayin ba bare ba ne, ɗan gida ne, kuma kaf duniyar nan ba shi da amini sai shi, ko in ce gabaki ɗayansu ma aminan juna ne. Baya yin wani abu sai da sanin ɗan uwansa. Banda haka ma me ta yi da zai ga zafinta don ta tambaye shi abin da take tunani ya sani? Nan da nan ita ma ranta ya ɓaci domin ta ji haushin abin da yayan nata ya mata. Wayar da ta shigo mata ita ce ta ba ta damar tsayar mata da tunaninta da take yi. Sunan Mus'ab ne raɗau jikin madubin wayan tare da keɓantaccen kira da ta ware masa. Bata ɗauka ba har ta katse. Daga ƙarshe wayar ta kashe gaba ɗaya don ba ta son jin muryansa. Ita da kanta ta shiga kicin don hada-hadar haɗawa unkul ɗinta abinci, domin ɗazun da suka gama waya yake sanar da ita zuwansa ƙasar, don ya ja mata kunni ko da wasa kar ta faɗa wa kowa yana kan hanyar zuwa. Saboda ya san ko ya faɗa musu ma ba yarda za su yi ba, sai dai idan har sun ga zuwan nasa. Bayan ya faɗa duk abin da yake buƙata ta tanadar masa. Ta wata fuskar kuma mama tana tunanin ko tana hidimar ne domin dawon yayan nata Mus'ab. Shi take ma wannan tanadin, haka yasa zuciyarta yin sanyi tare da ƙara ƙaunar ɗiyarta ta tilo da fatan alkhairi ga rayuwanta. Mama ta shigo cikin kicin da kanta ta shiga zolayar ta ce wannan ta ce wannan, amma faufau ta ƙi ta gaya mata abin da ke faruwa. Suna cikin haka ne har mama ta sanyo maganar Jabir. Ni kuwa yayanki ya faɗa miki ya koma Abuja, kuma wannan satin ba lallai ne ma ya shigo gari ba domin daga can yake son wucewa Abuja don kammala abubuwan da zai je ya fara aiki a can. Ta yatsa na fuska ta ce, eh, ya faɗa min ɗazun nan, amma bai faɗa min ba zai shigo wannan satin ba, dan da faɗa ma muka rabu ɗazu. Murmushi maman ta yi ta ce, Allah dai ya shirye ku ku da wannan halin naku. Shi kuma sai ya tsaya yana biye miki ko? To garin yaya kuka yi faɗan? Wai dan na tambaye shi menene gaskiyar abin da ya sani game da yayi Mus'ab da Nadiya, shine kawai ya hauni da masifa ya kashe wayar ma ba tare da mun yi sallama ba. Ya yi min daidai tun da kunnen ƙashi gare ki. Ba magana ta rage gurin abban naki ba, za ki tsaya kina gutsitsira magana babu gaira babu dalili? To ni dai mama mu sauya maganar nan tun da na yi laifi. A hankalce mama take kula da hada-hadar da Nafisa take yi domin ta sauya mata tunani. Duk abin da ta gama haɗawa ta tanada shi a babban falon baƙin Abba nan take kaiwa. Ganin bata nuna mata me ke da akwai ba ya sa ita ma ta watsar, ta san ko menene ma dai idan ta yi wari za ta ji tunda dai tana cikin gidan. Zaune take ita da mama a falonta suna kallon talabijin, wayanta ta shiga ruri tana neman ɗauki. Da hanzari ta kai hannu ta ɗauka cikin zumuɗi tana cewa, "Hello uncle, kar dai har kun iso. Me ka ce? Nan gidan? Ok, gani nan fitowa." Da murna ta maido kallonta gurin mama tana cewa, "Mama albishirinki, uncle ɗina ya zo, bari na fita na taro shi." Kai, ni ma dai bari ne sauri na riga Nafisa taro wannan uncle Baturen da kaf cikin dangin nan suka ɗauki san duniya suka ɗora masa, musamman ma dai Abba da yaran nasa. Kai, Hakika kam Uncle Bature ya amsa sunansa Bature, domin kuwa babu inda zaka kalle shi ka ce zaka iya yi masa Hausa ya amsa maka, ko da yake ba laifi ba ne don bai ji Hausa ba, tunda ba shi da alaƙa da ita in ban da zama da ya kawo shi cikin ƙasan Hausawan, tun da gabansa da bayansa duk Yamalawa ne, ma'ana 'yan ƙasan Yemen ne. Har da kakanninsa zama ne ya kawo iyayensa ƙasar Hausa har aka samu aka haife shi a cikinsa. Sanye yake cikin baƙaƙen suit da farar riga cikin ta haɗe da necktie ɗinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ga kamar su ɗaya da Abba. Abin mamaki babu inda Nafisa ta baro shi, hatta wushiryarta irin tasa ce. Matashi ne ɗan kimanin shekaru 43, don yanzu ne ma ya fara rayuwa in ji Bature, wato inda yake cewa life begin at 40. Yana da tsawo sosai ga fuskar nan tashi zagaye da suma har da furfuran jin daɗi wanda ta ƙara fito masa da kamala mai kyau da Allah ya bashi. Kamanninsa da Jabir da Nafisa ba a magana, sai ka rantse da Allah shi ne ya haife su. Tsabar kamarsa da suka yi ba kamar ma Nafisa da kamannin nasu ya fi yawa, dan dai ita mace ce, amma abin nasu abin al'ajabi. Kowa ya sani babu ɗiyar da Uncle Bature ya fi ƙauna kaf cikin 'ya'yan 'yan uwansa kamar Nafisa, daga ita kuwa sai Jabir da Mus'ab, ko don su sun rayu a gida ɗaya ne? Oho! Sam Nafisa bata damu da girman da take da shi ba, tana fitowa daga cikin falonsu da gudu ta buɗe hannayenta ta je ta faɗa jikin uncle ɗin nata tana murna marar misaltuwa. Shi ma kuwa rungume ta yayi tare da cewa oyoyo my princess, haka kika ƙara girma? Ya ɗan sumbace ta kamar dai yadda al'adansu take. Hajiya Kaltum ta fito da murnanta don ganin abin da ɗiyar tata take faɗa mata. Anya da gaske ne? Shin shi ɗin ne kuwa? Ya yi mata matuƙar sauyawa, ya ƙara girma domin an ɗebi lokuta masu tsawo ba a ga juna ba. Da murmushinta ta nufo inda suka tsaya jikin motan da ya ɗauko shata daga filin jirgi. Nan take masu aikin gidan suka shiga fito da kayan da yake cikin boot. Yana ganin ta shi ma ya shiga maida mata da martanin murmushinta. Ta ce lallai Bature ba ƙaramin shammatar muka yi ba, irin wannan ba zata haka, amma dai da dukkanin alamu babu wanda ka faɗa wa zuwanka sai princess ɗinka. Sai yanzu na gano saƙan zaranta don tun safe take abu ɗaya, ashe da walaki wai gora amiya. Murmushi ya yi ya ce mata wannan maganar haka take, ba na son na faɗa masu yaye ne daga baya a samu akasi, tunda na sha faɗar zuwan nawa ana samun saɓani, hakan yasa ne shiru da bakina, yarana kaɗai na faɗa wa zuwana, kuma na same su da cika alkawari domin babu wanda suka bari ya sani. Mus'ab ya faɗa min shi ma yanzu haka ba dan an samu mishkila ba da ya riga ni zuwa. To mu ƙarasa daga ciki, gashi ka yi sa'a yayan naka na ciki yana barci, yau bai daɗe a ofis bai dawo gida ya kwanta. Amma ni dai wannan zuwan ban zaci kai kaɗai za ka zo ba, ina sun Rauda da yaran. Su ma ina sa ran sati mai zuwa, an ɗan samu matsalar biza ne. Ta yi murmushi ta ce masa Allah ya kai mu lafiya. Bature, ka ganka kuwa yadda ka koma? Sai ka ce wani babban mutum, lalle ƙasar Qatar ta karɓe ka. Haka dai kika ce, baki gane min yadda princess ɗina ta zama babban yarinya ba, yanzu babu ƙiba sai wani tsawo take yi kamar ana janta. Princess, menene sirrin? Kunya ce ta kama ta, ni ma ban sani ba uncle, ta faɗa tana mai murmushi bayan ta yi ƙasa da kanta. Mama ta ce, maza maza mu shiga ciki, mun tsaya ana ta hira a nan. Zan ƙarasa in tashe shi ya zo ya ga abin mamaki, yau Bature ne a ƙasan nan. Da hanzari ta ƙarasa, shi kuma suka taho da princess ɗinsa riƙe da hannunta. Matattakala uku uku Abba ya shiga tsallakewa don hanzarin ganin abin da mai ɗakin nasa ta zo ta faɗa masa. Suna haɗa ido da Uncle Bature ya miƙe daga inda yake zaune ya taho da sauri ya rungume ɗan uwan nasa don tsabin farin ciki har sai da suka fitar da hawaye. Lallai kam wannan ƙauna tasa abin burgewa ce. Nan dai suka shiga sumbatar junansu yadda za mu ga Larabawa suna yi wa junansu, walau mace ko namiji. Kallo ɗaya za ka yi wa 'yan uwan junan ka tabbatar akwai tsananin ƙauna da shaƙuwar juna. Yadda Alhaji Usman ya ji da ɗan autan ƙanin nasa fiye da 'ya'yan da ya haifa a cikinsa, Allah ne kaɗai ya san ƙaunar da yake yi masa. Haka zalika gurin Bature kaf duniyan nan ba shi da abin da yake da mahimmanci fiye da ɗan uwan nasa, domin duk wata kulawa da ƙauna da uba zai ba wa ɗansa, Yayan nasa ya basa, don yana ganin idan da mahaifin nasa yana raye, da wuya ya kula da shi kamar yadda ɗan uwan nasa zai kula da shi. Hakan ya sa ko da yaushe yake ganin ba shi da wani abu da ya kai shi a gurinsa idan ka ɗauke mahaifiyarsu. Bayan ƙura ta ɗan lafa ne kowa ya dawo daga hayyacinsa, nan Abba ya shiga nuna wa Uncle Bature ƙorafinsa na ɗiban shekaru masu yawan da ya yi bai zo ba. Saukowa ya daga kan kujerar da yake ya kamo hannun Abba ya ce masa, "Duk abin da ka faɗa daidai ne yaya, na yi laifi babba, a yi min afuwa, ba zan sake ba. Yaya, idan har ka yi fushi da ni, zuciyata ba za ta taɓa yin daɗi ba. Don Allah ka yi haƙuri, na san ban kyauta ba, yanayin aiki ne ya kawo haka." Murmushi Abban ya yi, ya matso kusa da shi ya miƙar da shi tsaye yana cewa, "Kar ka damu kanka, idan har ma akwai laifin da kai min, to yau dai ganinka a gabana ya sa na manta da shi, don haka ka saki ranka, komai ya riga ya wuce." Cikin lokaci ƙanƙani labarin zuwan Uncle Bature ya watsu cikin dangin nan, bai bari kowa ya san da zuwansa ba har sai da ya gama da komai a gidansu, ma'ana gidan yayansa, domin a nan ne ya ƙuruciyansa. Duk inda zai je tare suke zuwa da princess ɗinsa. Ko kaɗan Abba bai so ya fita ba tsabar ɗokin ganin ɗan uwan nasa, don yadda yake murnan ganinsa bai yi murnan dawowan Jabir da Mus'ab daga karatun da suka je shekara da shekaru ba. Ko ina tare suke zuwa da Nafisa, amma da ta ji ya yi maganar zuwa gidan su Nadiya sai ta ce ita dai sai dai ya bar ta a gidan Hajiya Mama, wato kakarsu Hajiya mai ran ƙarfe. Sai Hajiya ta goyi bayanta akan cewa ya bar ta. Sai ya yi tunanin ko ta gaji da yawon da suke yi ne. Ranan dai kusan kwana Abba suka yi ba su yi barci ba suna hira da ɗan uwansa. Suna cikin hirar ne Abba yake cewa, "Bature, abu ɗaya nake buƙata da kai kuma da fatan zan samu." Cikin zumuɗi ya ce masa, "Faɗe shi yaya, insha Allahu zan yi ƙoƙarin baka shi ko ma menene." "Bature, ba komai nake so a gurinka ba, illa ka kawo min yaran nan Shahid da Amir, zamansu ya dawo nan gurina, domin shaƙuwa da sauran 'yan uwan nasu, don kai bana tunanin za ka baro ƙasar nan ka dawo cikin taka ƙasar, tun da ka yi nasarar raba ni da ɗan autana har yanzu bana jin daɗin rashin yaro ƙarami a gabana, kuma bugu da ƙari ga shi aure ya kusan raba ni da princess ɗinka, dole gidan zai zama na ba daɗi." Cikin jin daɗin maganar yayan nasa ya ce masa, "Yaya, wannan ba wata matsala ba ce, ni ma dama ina da wannan tunanin kuma baka sani ba ma. Ko kaɗan Shahid baya nuna min yana son dawowa, Amir ne ma ya fi kowa naci wai don Allah na dawo da shi gida Najeriya ya yi karatunsa a can, domin nan ɗin ya fi daɗi. Shi kuwa Shahid cewa yake nan ya fi daɗi." To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin rayuwar da za ta kasance da Uncle Bature da ya dawo daga ƙasan Qatar. A madadin marubuciyar wannan littafi, Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Hussaini Baba ita ce mai kula da shirin. Ahmad Alhassan ɗan Kurmi shine ya ɗaukan min shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.